Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, yau tsaraban da muke tafe muku da shi shine fa'idar lemon grass a jikin ɗan adam. Lemon grass ciyawa ce mai ƙamshin lemu, shuka ce mai daɗin ƙamshi, wato wata irin ciyawa ce doguwa mai launin kore da ƙamshin lemun zaƙi. Duk da yake dai ba ta da alaƙa da lemun zaƙi, ƙamshin ciyawar mai ƙarfi da ɗanɗano ya yi kama da na lemun zaƙi, amma ba ta da zaƙi. Ana samun ciyawar a ƙasashe masu yanayin zafi ko yanayin ɗumi. An fi yawan amfani da ita a ƙasashen Asiya, Afirka da kuma Australia. Haka kuma an fi yawan amfani da wannan ciyawa a ƙasashen Asiya wajen girki. A ƙasar Indiya kuwa akan yi amfani da ita a matsayin maganin gargajiya. Ana amfani da busassar ciyawar ko ɗanyarta domin amfani na daban-daban, kuma an fi amfani da ita wajen haɗa shayi, miya ko kori domin ta zamo haɗin kayan ƙamshin girki. Ana samun manta a kasuwanni wanda shi ma ake amfani da shi. Mai yiwuwa ne kana da wannan shuka a gida ko a lambunka, ko ma kana amfani da ita, to amma baka san ainihin amfaninta ba ga lafiya. Kawai dai ka ɗauke ta shuka ce domin ƙawata gida ko flavour mai sa ƙamshi a kofin shayinka a lokacin da kake kurɓawa. To ka buɗe idanunka, domin kuwa wannan ciyawa amfaninta ya wuce na adon gida kaɗai ko ƙamshin shayinka da kake jin daɗinsa, saboda ɗanɗanon da ƙamshin da take baka a lokacin da ka yi amfani da ita. Ciyawar lemon grass na da ado da za ta iya yi ma lafiyarka domin inganta ta. Wasu daga cikin amfanin wannan ciyawa mai albarka sun haɗa da kariya daga ciwon daji wato kansa. Shukar lemon grass na da sinadarai mai ƙamshi na citral, wanda binciken kimiyya ya nuna cewa yana kashe ƙwayoyin halitta da ciwon kansa ya harba a jiki. Haka kuma yana inganta lafiyar ƙwayoyin halittar jiki gaba ɗaya. Ƙarin jini da na hana rashin jini. Lemon grass na da sinadarin iron mai yawa, wato sinadari mai sa ƙarin jini domin cikakkiyar lafiya da kuma hana wasu matsalolin rashin lafiya. Rage hawan jini. Yawan sinadarin potassium a cikin lemon grass, sinadari mai inganta lafiyar zuciya, ƙoda da sauran sassan jiki, na taimakawa wajen hawan jini, cututtukan zuciya, mutuwar sashen jiki, ciwon kansa, matsalolin rashin narkewar abinci da rashin haihuwa cikin yardan Allah. Kariya da hana girman ƙananan halittu masu haddasa cututtuka a jiki da kuma hana kumburi, wuri ya yi ja da raɗaɗin ciwo a jiki, musamman taimako ce ga masu ciwon gaɓoɓi da sassan jiki da sauransu. Yaƙi da cututtukan bacteria da na fungus, don haka tana maganin zazzaɓin cizon sauro da typhoid idan an yi shayi da ita da sauransu. Haka kuma tana maganin cin ruwa na yatsun ƙafa da maƙero idan an yi amfani da manta da dai sauransu. Maganin mura, zubar hanci da hawaye, ƙaiƙayin ido, atishawa, toshewar hanci. Tace duk wani abu mai guba ga jiki, musamman na abinci ko wani abu mai cutarwa, da fitar da su daga jiki. Tana tsaftace hanta, ƙoda, mafitsara da sauransu. Inganta bacci da kuma yaƙar rashin bacci. Lemon grass na da tasiri wajen kwantar da hankali da faɗa da rashin bacci domin samun cikakkiyar lafiya. Taimako ga masu ciwon suga, tana rage yawan shuga cikin jini, tsarkake saifa da inganta aikinta. Inganta ƙwaƙwalwa. Lemon grass na taimakawa ƙwaƙwalwa wajen mai da hankali don laƙantar karatu, riƙe karatun da kuma taimakawa wajen sarrafa karatun da ma ilimi. Sinadarin magnesium, phosphorus da folate da ake samu a cikin ciyawar na da tasirin kyautata lafiyar ƙwaƙwalwa. Rage ƙiba. Shan lemon grass musamman a shayi na narkar da kitse, tana sanya yin fitsari akai-akai a lokacin da take fitar da duk wani abu mai yawa a jiki bayan buƙata wanda zai iya cutar da lafiya da daidai sauransu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, ku saurare mu a ci gaban wannan fa'ida da muka saba kawo muku a cikin wannan channel ɗinmu mai tarin albarka.